Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya cika shekara ɗaya cur akan karagar mulkin Najeriya. Za a iya cewa shekara ce da za ta sha nazari da sharhi da tuna baya, bisa la'akari da irin alƙawurran da mai riƙe da irin wannan kujera ke ɗauka da kuma irin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta. Auna nasarorin da aka samu a cikin wannan shekara ɗaya bisa ma'aunin ƙalubalen da ake fuskanta dai abu ne bambarkwai. Ita kanta wannan gwamnatin ta karanci zukatan jama'a kuma ta san abin da ke tsananin damun su. Shi yasa ta ce ba za a yi rugunsumin shagulgulan cikar ta shekara ɗaya akan mulki ba, sai dai a yi sesa sesa kawai. Yayin da Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara ɗaya, abin da zai fi zuwa a zukatan al'umma shine zafafan kalamai irin tallafin man fetur ya tafi, sai kuma faduwar darajar naira, waɗanda su ne liman da kuma ladanin da suka jefa tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya a cikin raɗaɗin tsadar rayuwar da ba a taɓa fuskantar tsadar kayan abinci da na masarufi ba kamar a wannan shekarar. Tsadar rayuwa dai ta kanana da 'yan Najeriya, kuma a kullum sai yaɗo take ƙara yi a gidajen kowa da kowa, musamman talakawa da marasa galihu, inda cin abinci sau uku a rana tuni ya zama tarihi ga miliyoyin 'yan Najeriya. Matsalar tsaro da adalci wajen naɗe-naɗen mukamin gwamnatin tarayya da rufa-rufa wajen gudanar da aikin gwamnati da ba da kwangiloli da yin watsi da rashin bin umarnin dokar tsarin mulki ta shekara ta 1999, duk waɗannan sun taru sun kashe daraja da kuma martabar ajandoji takwas na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, waɗanda aka raɗa wa suna Renewed Hope Agenda a Turanci. Za a iya yi wa Tinubu adalci da cewa ya gaji tattalin arzikin da ƙirza rage ya durƙushe, wanda ya yi ta kururuwar cewa zai hau domin ya gyara ko kuma ya hau kuma zai gyara. Misali, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ragargaje naira tiriliyan 7 da biliyan 83 cikin shekaru 8 wajen biyan tallafin man fetur. Wannan ta sa an riƙa ji da kuma ganin irin halƙallar maƙudan kuɗaɗen da aka riƙa yi lokacin a kamfanin NNPC, duk kuwa da cewa Buhari ne ministan man fetur ba wani ba. Don haka tabbas akwai buƙatar yin gagarumin gyaran tsaftace fannin a lokacin da Tinubu ya hau mulki. Hakan kuwa aka yi, domin ba tare da ɓata lokaci ba Tinubu ya cire tallafin man fetur. To amma a inda Tinubu ya tafka kuskure, kamar yadda wasu ke cewa, gaugawar da ya yi wajen cire tallafin man fetur ba tare da ya tuntuɓi ƙungiyoyin ƙwadago da masu ruwa da tsaki a harkar ba. Sannan a lokacin da Tinubu ya cire tallafin man fetur, ko ministoci bai kai ga daɗawa ba. Sai aka riƙa kame-kamen yadda za a fito da tsarin rage wa jama'a raɗaɗin tsadar rayuwar da komai ya yi tsada sakamakon cire tallafin man fetur. Kuma wajen rabon kayan tallafin sai aka yi harƙallar da ta ci mai rabon tallafin minista sukutum, wadda har yanzu a dakace take. Aka ba gwamnonin jihohi rancen naira biliyan 2.5 kowannensu domin a samar da tallafin abinci, amma duk lamarin bai sauya zani ba. Maganar gaskiya ita ce zancen cire tallafin man fetur ya zama an ƙi cin biri an ci dila. Cikin watan Yuni na shekara ta 2023 an tara naira tiriliyan 1 da biliyan 900, amma kuma tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun raba naira biliyan 907. Sannan a watan Afrilun shekara ta 2024 an raba naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Tinubu ya yi ƙoƙari ganin yadda a yanzu kamfanin NNPC yana kai kuɗi a bankin CBN, kuma aikin binciken tonon sililin da Tinubu ya ba Jim Obazee abu ne mai kyau. Sai dai kuma tulin basussukan da ya kinkimo, duk da ya cire tallafin man fetur gyara ne, amma fa na gangar azbinawa. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dai ta kinkimo aikin titin naira tiriliyan 15 daga Legas zuwa Kalaba mai tsawon kilomita 700, a daidai lokacin da tituna da yawa a faɗin Najeriya an yi watsi da su, sun lalace, sai kashe fasinjoji suke yi babu kakkautawa. Tallafin arzikin naira a daburce ki, haraji ya yi yawa. Kwanan nan Aliko Dangote ya ce a cikin duk naira 100 da ya samu na siminti, gwamnati tana ɗaukar naira 54. Shugaban kamfanin Total Energies Patrick Pouyanné ya ce ya ƙi zuba jari na dala biliyan 6 a Najeriya, ya zuba su a Angola saboda tsadar harajin Najeriya. Har yau dai sai tsallen baɗake da tsalle ɗaya ake yi akan ƙarin albashin ma'aikata. A cikin shekara ta 2022 an yi hasashen mutane miliyan 133 ke fama da raɗaɗin talauci a faɗin Najeriya. A shekarar da ta gabata kamar yanzu ana sayar da litar man fetur akan naira 185, yanzu kuma tana kan naira 750. Tsadar kayan abinci ko kau daɗin ji babu, ballantana tsadar haya da sauran bukatu na yau da kullum, ga kuma gagarumar matsalar rashin tsaro. A irin wannan lokaci na kunci da talauci da fatara da rashin tsaro, ko da wani ya fito ya ce an samu ci gaba a cikin shekara ɗaya, to duk ɗan Najeriya cewa zai yi ci gaban mai gidan rijiya ne aka samu. Allah ka tausaya wa bayanka.